اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بسأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. السلام على الحسين وعلى علي بن حسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A jiya mun so mu bayani akan abin da ya shafi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda muka kawo dalilin da ya sa manzon Allah ya bar Maka ya koma Madina, tare da cewa Maka nan ne garin shi na haihuwa, nan ne kuma aka so mishi wahayi, nan ne kuma Ummul Qura, ita ce cibiya ta duniya, nan ne farkon wuri da Allah ya so sanyawa a doron ƙasa, kamar yadda Allah yake cewa ainihin awwala baitin wudi'a lin-nasi lillazi bi Bakka. Amma sakamakon yanayi da manzon Allah ya fuskanta ko ya samu kanshi a ciki na musgunawa da takurawa da ƙuntatawa da kamun mabiyansa, ana bugu, ana ɗaurewa, har ta kai ga kisa, har al'amari ya kai ga neman ran shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya umarce shi da ya yi hijira. Wanda ko muka yi bayani cewa hijira yunƙuri ne na tabbatar da addini da kuma al'umma musulma, wanda manzon Allah ya je tabbatar da al'umma musulma a garin Maka, aka samu daula ta musulunci, al'umman da ta yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da haka hijiran manzan Allah daga Maka zuwa Madina yunkuri ne na tabbatar da addini, na tabbatar da daula ta musulunci, na tabbatar da kuma shugabanci na musulunci. To haka kuma muka duba yunkurin Imam Husaini a Karbala, shi ma yunkuri ne na kare wannan addini da kuma kare al'umma, kare addinin kakansa da kuma al'umman kakansa Muhammad Rasulullah.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haka kuma yunkurin Imam Husaini a Karbala yunkuri ne na nuna wa mutane hakikanin shugabanci a musulunci, na waye cancanta ya zamo shugaba wanda za a bi shi. Da haka hijira da Karbala ko hijira da yunkuri na Imam Husaini a Karbala isar da saƙon manzan Allah ne, saƙon musulunci. Hijira da Karbala yunkuri ne na nunawa tare da tabbatar da cewa ga fa inda hakikanin shugabanci na musulunci yake, wanda su ko al'umma sai su zaɓi na zaɓa. Domin abin ne wannan yunkuri na Imam Husaini abin da yake tabbatarwa kenan, cewa fa ga inda addini yake, ga inda sahihin addini wanda manzo Allah ya zo da shi, ga kuma ainihin wato shugabanci wanda manzan Allah ya, wanda Allah da manzo suka yarda da shi. Tabbatacce ne a cikin ruwaya sunnatan wa shi'atan, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Hassan da Husaini imamani kama au qa'ada, cewa Hassan da Husaini shugabanni ne. Manzan Allah ya faɗi wannan. Sannan kuma hadisi ne tabbatacce a duniyar musulunci, manzo Allah ya ce Hassan da Husaini su ne shugabannin 'yan aljanna, su ne shugabannin samarin 'yan aljanna. Da kuma sai ga Imam Husaini ya tashi ya nuna wancan da ake binsa ba shine shugaba, shi ya kamata au ba, ga wanda ya manzan Allah ya nassa ba shi a bisa ga nassi daga Allah subhanahu wata'ala. To amma muka dubi abin da ya faru A tarihin wannan al'umma na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a irin wannan wata na Almuharram, a ranar 10 ga watansa, shekara 61 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al'umman ta yi gangami, suka zo suka killace Imam Husaini a filin Sahara, ta yadda zai zama ba zai iya yin gaba ba, ba zai iya baya ba, an killace shi. A wannan lokacin Imam Hussein har ya yi ƙoƙari ya yanke musu uzuri, yana tambayin su, shin kun san ko ni wane ne? Duk abin da Imam Hussein zai yi ya farkar da su daga wannan ainihin bacci, daga wannan ainihin wato gafala, daga wannan ainihin wato bata da suka jefa kansu a ciki, Imam Hussein ya yi, kuma suka tabbatar mashi da cewa sun san ko shi wane ne. Amma duk da haka ya zamo cewa sun suka yi wannan aika-aika na kisan gilla, kisan da ba a taɓa yi a tarihi na ɗan adam ba, suka yi wa ɗan manzan Allah. Shi sa muke cewa duk wanda bai fahimci haƙiƙanin abin da ya faru a Karbala ba, to ba zai iya fahimtar haƙiƙanin musulunci wanda manzan Allah ya zo da shi ba. Kuma ba ka iya fahimtar wannan al'amari da ya faru a Karbala ba sai ka fahimci yadda Larabawa suke. Za ka fahimci yadda manzan Allah ya zo ya samu Larabawa. Saboda in ka koma sira, littafan tarihi, za ka ga an kawo al'arab ƙablar Islam, Laraba kafin zuwan musulunci, yaya suka kasance. In ka duba dukkan littafan na tarihi, sun ba da bayani dangane da su Larabawa a nan Hijaz, wanda ya zamo nan ne wuri da aka samu ainihin wato ɓangarori guda biyu ko rundunoni guda biyu, rundunan imani da rundunan shirka, aka gwabza, aka fafata, rundunan gaskiya da runduna ta ɓata, runduna ta adalci da runduna ta zalunci. A nan ya zamo aka fafata. Kuma ka duba tsawon tarihi na wannan al'umma, to za ka ga manya-manyan ƙabilu da suke Hijaz. To akwai Bani Hashim, wanda su ne mafi ɗaukaka ƙabila a cikin dukkan ƙabiloli na Larabawa, amma ƙabila na duniya. To akwai kuma ita Bani Umayya, ƙabilan Bani Umayya. Da haka ya zama wa'annan ƙabiloli ko zuriya, zuriyan Bani Hashim da zuriyan Bani Umayya, su ne suka zamo ainihin wato haɗu, su ne suka zamo abinda za mu iya cewa fage na fafatawa tun a wancan lokaci ɗin. Wadda an ka dubi Laraba a wancan lokacin, musamman Jaziratul Arabiya, wacce yake yanki ne a cikin Sahara, kuma yanki ne wanda yake shine mafi koma baya a cikin yankoki na duniya ta fuskacin saƙafa da wayewa, ha kuma ta fuskacin abin da ya shafi ainihin addini da kuma irin zamantakewa. Kuma yanki ne da yake ya kawwani ne daga ƙabila-ƙabila, ƙabilan da addini bai haɗa su ba, ballantana wayewa. Kowace ƙabila tana alfahari ne da ƙabilanta, wanda ya kasance a kodayaushe suna cikin wani yanayi ne na faɗa da ainihin kai farmaki. Wannan ƙabila, saboda koma bayansu da lalacewansu, ta kai ga Suna bautan gumaka, suna cin ainihin mushi, suna binne 'ya'yansu mata da rai, har ma kamar yadda ya zo a cikin ruwaya wanda Jafar bin Abi Talib a lokacin da suka je Habasha yake bayani wa sarkin Habasha, yana cewa: "Ayyuhal malik, kunna ahlul jahiliya na abudul asnam wa na'kulul maita wa na'til fawahish wa naqdi'ul irham wa nasi'ul jiwar wa ya'kulul qawi minna ad-da'if, hatta ba'asa Allahu ilaina rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidquhu wa amanatahu, fada'ana li tauhidillah wa alla nushrik bihi shay'an wa nakhla'u ma kunna na'budu min al-asnam, wa amarna bi sidqil hadith wa ada'ul amanati wa silati rahim wa husnul jiwari wal kafu anil maharim wad dima', wa nahana anil fawahish wa qawlu zur wa aklu mal yatim, wa amarna bis salati was siyam." Wannan shine abin da Jafar bin Abi Talib, wanda yake dan uwa ga Sayyidina Ali, wanda suna su ne wanda manzo Allah ya tura su su yi hijira sakamakon matsi da musgunawa da takurawan kafirai a Maka, suka yi hijira suka tafi Habasha. Wannan bai sanya su ainihin a Larabawa sun haƙura ba, sun tura wakilai, delegate, zuwa Habasha domin su ƙara ɓata manzan Allah da wannan addini, kuma ya zama sun yi amfani da wannan daman a takura wa musulmi da suka yi hijira suka koma wannan wurin. To an ce shi sarkin Habasha ya kira shi Jafar bin Abi Talib cewa ya zo ya yi mishi bayani me ya kawo su, sannan kuma wane ne wannan mutum wanda yake da awan cewa shi manzo ne, shi annabi ne. To shine Jafar bin Abi Talib yake cewa: "Ya kai sarki, mu mun kasance mutane ne jahilai, mutane ma'abota jahiliya, muna bautan gumaka, muna cin mushi, suna aikata alfahasha, kuma suna yanke zumunci, suna munana maƙwabtaka. Mai ƙarfi a cikinmu yakan taushe ya danne raunanne. Rayuwarmu a wancan lokacin shine kawai wanda yake da ƙarfi to shine yake da izza, har Allah ya aiko mana manzo wanda yake manzan nan daga cikinmu yake, mun san nasaban shi da gaskiyan shi da amanansa da kamewan shi. Kuma wannan manzo ya kira mu ne zuwa ga tauhidi, zuwa ga kaɗaita Allah, cewa kada mu yi shirka da wani a wajen bautan Allah, kuma mu rabu da ainihin gumaka. Kuma ya umarce mu zama masu gaskiya a magana, masu amana, masu sadar da zumunci, masu kyautata maƙwabtaka, sannan masu kamewa daga barin aikata haram ko cin dukiyan haram, ko masu kamewa daga shekar da jini ne ba tare da hakki ba." Yake cewa na hana anil fawahish, kuma wannan manzo da Allah ya tayar da shi a cikinmu, wanda muka san nasaban shi da gaskiyansa da sauransu, ya hana mu duk abin da yake alfasha, ya hana mu aikata alfasha, kuma ya hana mu faɗin zur, ya hana mu cin dukiyan maraya, ya umarce mu zama masu sallah da kuma azumi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wannan a cikin Suratul Araf da cewa wannan manzo ya zo ne wa yadau anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Manzon Allah ya zo ya saryar, ya ɗauke ainihin nauye-nauye na jahiliya da takunkumi da mutane suka sanya kansu, tabaibayi da suka wa kawo kansu, wanda suke yi ya mai da su dabba ma ta fi su. To manzo Allah ya zo ne ya tsarkake su. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Ma'ida yake ce mana: "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabin mubin, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur bi izni Wa yahdihim ila siratal mustaqim. Allah subhanahu wataala yake cewa haƙiƙa haske daga Allah ya zo muku da kuma littafi bayyananne. Wannan hasken shine wane? Shine hasken Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa kitabin mubin, kuma wannan littafi bayyananne shine Alqur'ani. Allah ce ya hadi bihi Allahu man ittaba ridwanahu. Allah yana shiryatar da duk wanda ya bi shiryansa da shi wannan manzo ko wannan littafi, yana shiryatar da shi subulas salam, tafarki na aminci. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, kuma yana fitar da su daga duffai na bata, duffai na jahiliya, duffai na zalunci, duffai na ainihin bautan wani abu ba Allah ba, zuwa ga haske na shirya bisa izini daga, wato bisa izini daga Allah. Wa yahdihim ila siratal mustaqim, kuma shi wannan manzo da wannan littafi yana shiryatar da mutane zuwa ga ainihin tafarki madaidaici. Wannan ya sanya Allah subhanahu wataala ce istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa wa Allah da manzansa a bisa abin da suka kira ku, wanda yake shine rayuwa din, shine rayuwanku. To Larabawa a wancan lokacin kafin zuwan ko aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance a yanayi na bautan gumaka, kamar da muka yi bayani, da binne 'ya'yansu mata da rai, wanda har an bushara cewa an ce idan matar mutum ta kusan haihuwa, to mijinta sai ya gudu, sai ya kirkiro wani yanayi na tafiya, saboda bayya so a bashi labarin cewa matarsa ta haifi 'ya mace. Ba za a gan shi ba sai lokacin da matarsa ta haihu. Idan an bashi labarin cewa ta haifi ɗa namiji, to sai ya fito ya ta murna. Idan ku an bashi labarin cewa ya mace ne, to sai ya zamo cewa ya ainihin shiga cikin damuwa da tashin hankali da baƙin ciki, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa iza bushara ahadun bil unsa zalla wajhu muswaddan wa huwa kazim. Idan an musu bushara da cewa matansu ta haifi ya mace, to sai ga mutum ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa da tashin hankali. To haka Larabawa suka ainihin suka wato rayuwansu ta ɗora kan wannan. Sannan kuma ga ta'assubanci na jahiliya. Su sun gini ne akan ƙabilanci da ta'assubanci. Sannan mutane ne wanda yake masu yaƙi, suna yaƙan junansu ko su kai farmaki wa junansu. Da misali irin waɗannan rayuwa na dabbobi, wanda kawai zaka ci almulku liman ƙahara ne. Da duk wani wanda yake ba shi da ƙarfi, to dole ya zamo yaron mai ƙarfi, kamar yadda yanzu duniya take. Kaga duniya duk da yake yanzu an soma wayewa albarkacin yunƙuri na tabbatar da addini a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda Imam Khomeini kudisa sirrahu ya jagoranta kuma aka tabbatar. Amma kafin wancan lokacin za mu ga duniya ta rabu kashi biyu ne: ko kana tare da 'yan gurguzu ko kana tare da 'yan jari hujja. Dole ne ka zamo yaro daga cikin wannan kowane wannan ɓangare, ko ka zamo, ko ƙasa ta zamo yara ga wannan ɓangare, ko ta zamo ainihin mabiyi ga wancan ɓangare. To haka Larabawa suka samu kansu. Za ka iya cewa ainihin al'amarinsu ya kai ga ainihin lalacewa ta yadda zai zama abin da za su sassaƙa da hannunsu suke bautawa, suke mar sujjada. Su haifi ya mace ya zamo cewa su kashe, kuma shekar da jini a cikinsu ba wani abu ne. Wanda Amirul Muminin a cikin Nahjul Balaga yana cewa antum ma'ashar al-arab kuntum ala sharri dinin wa sharri dari. Ku taron Laraba kun kasance a bisa mafi sharrin addini, addinin bautan gumaka, da kuma mafi sharrin gida, wanda kun kasance kuna yaƙan junanku tare da cewa tushensu ɗaya ne, amma sun kasance a wannan yanayi na jahiliya, suna rayuwa rayuwa na dabbobi a daji.
Amma tare da wannan, abin da yake zai baka mamaki shine ainihin bayyanan haske na musulunci a wannan ƙasa, wacce yake a duniya an ce ita ce mafi koma baya a wannan lokacin. Amma haka manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana wannan haske da Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun. To wannan hasken ne ya fito tun yana jariri, wannan hasken ya soma haskaka, ya haskaka duniya har ran da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi, aka mishi wahayi na farko, sannan kuma aka sake mishi wahayi da cewa ya tashi ya yi gargaɗi. Ayan cikin Suratul Mudassir, inda Allah ta'ala ce qum fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi ya Rasulallah, kuma ka girmama Ubangijinka, ka tsarkake tufafinka, ka ƙaurace wa gumaka, sannan kuma ka zamo mai haƙuri. Haka Allah subhanahu wata'ala ya haskaka wannan yanki wanda ya fi kowane yanki duhu da koma baya. Haka ya zamo hasken manzo da wannan littafi na Alƙur'ani wanda manzo Allah ya zo da shi ya haskaka wannan wuri, har aka waye gari waɗannan mutane wanda dabbobi ma sun fi su a ainihin yanayin ɗabi'unsu, aka waye gari ya zamo sun zamo ainihin wayayyu, ‘yantattu, ma'abota imani da Allah da kuma manzansa, tare kuma da riko da shirya da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, wanda manzan Allah ya sanya su akan tafarki na 'yanci, tafarki na kamala, na mutuntaka da wayewa. Aka waye gari ya zama waɗannan mutane wanda yake da suna kai wa junansu hari, aka waye gari yanzu babban damuwansu shine ya za su 'yantar da ɗan adam, ya za su sadaukar da lokacinsu da rayuwansu da dukiyansu, ta yadda ya zamo cewa suna kwaɗayin shahada a tafarkin Allah ta'ala, suna kwaɗayin ganin cewa wajen tsaye da gaskiya da adalci, to ko da za su rasa ransu. Haka manzon Allah ya wannan. Misali, akwai wani sahabi da ake ce mishi Amr bin Jumuh. Wannan sahabi ne amma gurgu ne, gurgu ne. An ce lokacin da za a yi yaƙi na Badar, ya yi ƙoƙari ya yi musharaka a yaƙin Badar, inda ya zamo ainihin matansa da 'ya'yansa suka ce to ai kai yaƙi bai wajaba a kanka ba, kai yaƙi bai wajaba a kanka ba. Amma saboda shauƙi ya ga cewa ya ba da rayuwansa wajen ganin gaskiya da adalci ya tabbata a cikin al'umma, ya zamo cewa ya yi tsayin daka a kan cewa lalle shi sai ya fita. Badar bai samu ya fita ba, amma lokacin waƙiya ko hadisa ko yaƙin Uhud, an ce ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan yanayi, gurgu yana ja, haka ya zo wajen manzon Allah ya nemi izininsa da cewa shi ma fa zai je jihadi. Wannan manzon Allah ya ce masa ai kai an ɗauke maka jihadi. Ya ce ya Rasulallah, ina so in ba da rayuwata, in ba da jinina wajen ɗauka kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Muhammad. Wanda dagewansa ya zo manzan Allah ya bashi izini. An ce da manzan Allah ya bashi izini ya koma gida ya shirya. Kafin ya fito sanda ya addu'a ya ce ya Ubangiji, Allahumma rzuqni shahada wala taruddani ila ahli khaiban. Ya ce ya Ubangiji, ka azurta ni da shahada, kada ka maida ni gida cikin taɓewa. Gurgu ne, amma manzan Allah da wannan saƙo da ya zo da shi ya 'yantar da shi, ya wayar da shi, ya saƙafantar da shi, ya tarbiyyantar da shi, ta yadda yake a yanzu a shirye yake tare da halin da yake ciki ya sadaukar ba kawai duniyan ba, Ya sadaukar da rayuwansa domin me? Li'ila'i kalimatullahi ta zamo hiyal uliya, domin ya zamo gaskiya da adalci ya tabbata. Har ma ya addu'a cewa kada Allah ta'ala ya koma da shi gida. To kuma Allah sami'u du'a, ya karɓi addu'an Amr bin Jumuh, wannan sahabi. A yaƙin Uhud ya yi shahada. An ce yana ga cikin gawawakin da aka ɗauka za a mai da su, in an ɗora a kan abun ko jaki ko wani abu baya, in an fuskantar da shi Madina, sai jakin nan sai ya ƙi tafiya, sai ya zauna. Har sanda aka faɗa manzo Allah, manzo Allah ya ce eh, ya yi addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'ansa. Da haka nan ne ya zamo aka binne shahidan Uhud. Wanda suke zo aikin haji za su ga akwai wannan inda aka yi Uhud, akwai inda aka binne shahidan Uhud. To shi Amr bin Abdul Jumuh yana daga cikin wanda ya nuna wannan sadaukarwa, ya nuna wannan ainihin imani da yaƙini a bisa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Haka sai ya zamo wannan mutane da suka zamo a wannan yanayi na ƙabilanci da ainihin ta'asubanci, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sakamakon tsayuwa da jajircewa ya sadaukar da komai, da kuma wanda suke tare da shi 'yan kaɗan muminai suka tsaya suka jajirce, sai zama Allah subhanahu wata'ala ya haskaka wannan addini. Har aka waye gari tun ana ganin musulmi, manzo Allah da wanda suke tare shi 'yan kalilan ne, za a gama da su, kamar da jiya muka so bayani. Ba irin musgunawa da takurawa da ainihin kafirai ba su musu ba, wanda shine dalilin da ya sa aka ce manzon Allah ya yi hijira daga Maka zuwa Madina, wanda kuma a Madinan nan ma komansa Madina kafirai ba su bar shi ba. Nan ya haɗu da akwai mushrikai, sannan kuma suka haɗa kai da ainihin maƙiya Allah daga cikin ahlul kitabi, Yahudawa, wanda suka rinka ɗaukan matakai daban-daban, ya za a yi su ga bayan manzan Allah da wannan addinin, ya za a kawar da manzan Allah daga doron ƙasa da ma addinin baki ɗaya. Zaka koma manzan Allah Madina bai jima ba, Allah ya umarce shi da ya yaƙi, ya maida ya kara su kara kansu. A shekara ta biyu bayan hijiran Annabi aka yi yaƙin Badar. Tun daga nan kuma manzo Allah yana yaƙi, yana fuskantar maƙiya. In nan sun shirya za a kawo hari, sai Allah ya sanar da manzon Allah, sai a yi gangami, shikenan aje. A wannan shekaru ƙasa da 10 da manzon Allah ya yi a Madina, manzon Allah ya yi yaƙi ɗai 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 60 da wani abu. A 60 da wani abu ɗin nan, 30 da wani abu ne manzon Allah ya je da kanshi, sauran yakan wakilta. Duka don me? Domin tabbatar da gaskiya da adalci, domin tabbatar da kalimatun lahi ta zamo hiyar uliya. Har lokacin da aka yi fatahu Makka a ranar Gadir, mun yi bayanin cewa shekara 8 na hijiran Annabi da shekara na 9 har izuwa na 10, musulunci ya soma bunƙasa, yana ƙarfi, ta yadda yake yanzu Larabawa, mushrikan Larabawa da yawa sun san cewa fa yanzu fa ba za su iya cimma burinsu akan manzo Allah da wannan addini ba. To a nan aka soma rige-rigen kai cappa wa manzan Allah, wanda Suratun Nasr ta nuna mana: iza ja'a nasrullah wal fatah wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan afwajan. To haka za ga mutane suka rinka zuwa suna kai cappa, wa'ansu da gaske, wa'ansu kuma saboda kare ransu, ba wai don su yi imani imani na gaskiya ba. Da haka haka har aka yi fatahu Maka, wanda mun san a fatahu Maka shekara na 9 zuwa na 10 nan, Abu Sufyan ba abin da bai yi ba Da shi da manyan Ƙuraishawa su ga bayan manzan Allah har sanda aka je fatahu Maka, inda manzan Allah ya yi tsarin yadda za a shiga garin Maka. Dama Allah ta'ala ya faɗa mishi, inna fatahana laka fatahan mubina. To lokacin da za aka yi, manzan Allah ya fito da mutanen da ba su gaza 10,000 ba na musulmi, dakaru sun fito, ta yadda ya zamo suka kewaye garin Maka, suka shiga ta ainihin ƙofa daban-daban. Cikin dare Abu Sufyan an faɗa masa falalle wannan runduna ta wuce duk yadda yake tunani, naka dole suka miƙa wuya. Har ma a ƙarshe dai Abu Sufyan ya zo ya bayyanar da musuluncinsa. Matarsa ma wacce ta kashe Hamza baffan Annabi har ta ci hantansa, ita ma a ƙarshe dai ta ce ta bayyanar da musulunci. Da yawa daga cikin sanadid na Ƙuraishawa wanda suka ainihin ja daga su ga bayan manzan Allah, ba abin da ba su yi ba. To a ƙarshen al'amari ne suka zo suka nuna cewa sun musulunta, wanda shikenan manzan Allah ya karɓi abin da suka bayar nan na zahiri. Har ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda siyasa da janyo hankalin mutane su fahimci cewa wannan addini addini ne na rahama, addini ne na rahama wanda yake nufin rahama linnasi, domin shi wannan manzo, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shi rahama ne lil alamina. To manzo Allah wannan lokacin da za a shiga garin Maka ya ce, man dakhala daru Abi Sufyan fa huwa aminu, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya aminta. Manzo Allah ya wannan siyasa domin girmama Abu Sufyan da kuma janyo hankalinsa. Wanda ya shiga Ka'aba ya aminta, wanda ya rufe gidansa ya aminta, amma duk wanda ya fito da makami to shikenan, wannan ya zamo ainihin mai yaƙin Allah da manzo, za a abin nan. Sai wanda kuma aka yi istisna'i, akwai wanda manzo Allah ya istisna'in cewa ko da sun je ainihin mayafin Ka'aba ne sun makalkale, wannan aka kashe su, saboda abin da suka yi ba su da wani ainihin rangwame. To haka manzo Allah ya shiga garin Maka, aka yi fatawa Maka, ta yadda yake aka waye gari kowa da kowa ya nuna shi musulmi ne, amma fa na ciki na ciki, na ciki na ciki. Kuma a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai jima a duniya ba ya bar duniya, bai jima a wannan duniya din ba ya koma ga Allah ta'ala. Sai zamo da yawa ainihin sun shiga musulunci ne karhan, da muka wanda muka yi bayani, in ban mutum bai fahimci yanayin yadda Larabawa suke ba kafin bayyanan manzan Allah, to ba zai fahimci abin da ya faru a Karbala ba. Shi yasa mutane da yawa suna mamaki, ya za a ce mutanen da suka ce sun yi imani da Allah da manzan Allah kuma su ne za su kashe ɗan manzan Allah? Mutane suna wannan mamaki. To tushen abun shine daga asali ne. Zaka sai ya zamo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a cikin jama'a, jama'a gida biyu: akwai musulmai, sannan kuma akwai kafirai. Musulmai sun rabu kashi uku. Akwai muminai wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzan Allah, imani na gaskiya, muminai. Sannan kuma akwai musulmai wanda ainihin imani bai gama shiga cikin zukatansu ba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta su a cikin ainihin Suratul Hujurat. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wala ma yadkhulul iman fi qulubikum. Cewa Arab Sun ce sun yi imani, kowa ya ce ya imani, amanna amanna, sun imani. Allah ya ce qul ya Rasulullah, ka ce musu lan tu'minu, ba ku Husaini. Wanda yana ba wa mutane mamaki a koda yaushe muka ce musulmi ne suka kashe Imam Husaini, sai mutane suna ta mamaki. Musulma wanda suka yi zamani, suke sun yi zamani wa'yansu da manzan Allah, wa'yansu da sahabban manzan Allah, amma sai ya zamo ga abin da ainihin al'umma ta yi. Wanda suka kashe Imam Husaini ba kafirai ba ne, wanda suke da'awar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ne.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wanda suke da'awan cewa sun yi imani da Allah da manzan Allah, kuma sun ji cewa manzan Allah ya ce Husaini minni wa ana min Husaini, ahabballahu man ahabba Husaini, Husaini sibdu min al asbat. Sun ji wannan hadisi daga manzan Allah cewa manzan Allah ya ce Husaini da gare ni yake, ni ma daga Husaini nake, Allah ya so wanda ya so Husaini. Kuma sun ji manzan Allah ba ɗaya ba biyu ba yana magana akan su ahlul bait. Manzan Allah yana cewa ana silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum wa waliyun liman walakum. Manzo Allah ya ce ni zan zauna lafiya da duk wanda ya zauna lafiya da ahlul bait ɗina, kuma zan yaƙi wanda ya yaƙi ahlul bait ɗina. To amma duk da haka sai zama al'umman takarda na rubuta muku abin da an kun riko da shi a bayana ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada. Sai zama wani daga cikin sahabi, daga cikin manya, sai ce hasbuna kitabullah innahu la yahjur. Ya ɓaci manzan Allah da wannan kalma ɗin. Da haka sai ya zama al'amarin musulmi tun a wannan lokacin musulmi suka rabu kashi biyu. Sai suka rabu kashi biyu a gaban annabi. Da lokacin da aka akwai masu cewa abu umarnin annabi a kawo abu rubutu da takarda, wani suka ce a hasbuna kitabul alqur'ani ya ishe su, ba son wani abin da manzo Allah zai rubuta musu. Har ma ana cece ku ce har da batancin juna. Manzo Allah ya buɗe idan sai ya ce qumu anni, ku tashi. Tun daga nan manzon Allah ya kore su. An yi wannan abin Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin a wannan ruwaya manzo Allah ya bar duniya. Shi yasa Abdullahi bin Abbas duk lokacin da zai yi wannan bayanin kuka yake, har hawaye na zuba a idan dunansa, a kumatunsa, yana cewa musibar ranar Alhamis, raziyat yawmul khamis. Wannan ya sanya bayan manzan Allah ahlul bait suka fuskanci mafi tsananin takura da musgunawa daga wane? Daga musulmi. Daga musulmi. Saboda ba lokaci ne mun ce za mu ɗauko tarihin al'arab ƙabilar islam, to zai.